I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 5 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kan ɓangarorin wasannin League League na cikin gida ƙwarai da gaske a ƙasashen nahiyar Turai, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi bayanai daga jerin wasanni da aka fafata har ma waɗanda ake shirin fafata. Tunda kamar da ka sani, a ranar Asabar da ta gabata jerin ƙungiyoyi daban-daban kama daga gasar ajin Premier zuwa gasar cin kofin La Liga sun murza wasanni ko shakka babu. Za mu mai da hankali kan manyan ƙungiyoyi tunda su ne dama inda hankalin mafi karkata a kodayaushe. Za mu dubi nasarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal karawan da ta yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Cikin kwanciyar hankali Arsenal ta doke West Ham United. Cikin kwanciyar hankali Arsenal ta kwashi maki a wannan kara, ya tabbata cewar ta koma saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Musamman baya da ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi aiki tukuru wajen ganin cewar hakan ya tabbata, Arsenal ta ci gaba da zama a saman wannan teburi. Don ƙungiyar ta wato Chelsea ita ce ta doke Liverpool wa Arsenal, kuma ya tabbata cewar a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ta koma mataki na biyu a teburin gasar ajin Premier, tazaran maki ɗaya tak tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Za mu dubi wasan Arsenal karan kansa, za kuma mu zo mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin insha Allahu da Chelsea, mu ji yadda abubuwa suka faru a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske kamar yadda muka gani a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Idan muka dubi waɗannan bayanan, za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wasa ne da Manchester United ita ma ana iya cewa cikin kwanciyar hankali ta samu nasara a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland. Wannan ba za mu iya cewa abin da muka yi tsammani ba kenan, saboda su Man U baka ma san menene abin da za ka yi tsammani ba daga gare su, tunda shi karan kansa mai horaswa a wani mataki ya bayyana haka ƙwarai da gaske kafin karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford. To sun dai samu nasara yanzu ka nasarar ma irin ta kwanciyar hankalin nan shine abin da suka samu a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai daga wannan kara kafin mu nausa gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, mu ji yadda ɗan wasa Vinicius Junior na Real Madrid ya taka muhimmiyar rawa yayin da Real Madrid ta karɓi teburin gasar cin kofin La Liga, ana iya cewar kafin Barcelona ta murza leda a wannan gasa ko shakka babu. Za mu dubi bayanai mu ga yadda Real Madrid ta taka rawa yayin da ta samu nasara a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ɗin a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kafin kuma kare-kare bayanai a gasar ta cin kofin La Liga, karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, inda Barcelona ƙungiya ce wanda fa a daidai wannan gabar za ta yi yunƙurin farfaɗowa bayan wato rashin nasara da ta yi a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Duk za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu karkare faifan bidiyon gabaki ɗaya, karawar City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Duk dai haka za mu haɗa su ɗaya bayan ɗaya mu ga yadda za a yi abubuwan su tafi cikin kwanciyar hankali insha Allah. Kai mu nausa a daidai wannan lokaci mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Tun da muga bayan ƙungiyar ta Arsenal ƙwarai da gaske sun taka rawa wajen turo saƙonninsu mataki bayan mataki a daidai wannan gabar. Tun daga kan shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Barista Umar shine fara turo saƙo ƙwarai da gaske, muna godiya 100%, ya ce Arsenal sun samu nasara. Eh, ƙwarai ko da gaske, don haka dole ne a saka data domin a ci gaba da kaba ne. Muna godiya shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kuma kamar yadda Kabiru Karama da shi da Baban Gumira suka ɗauki alƙawari duk ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta zira a wannan kara sun ce banita, to tabbas haka abin ya faru. Sun turo saƙon wannan ƙwallayen guda biyu, muna godiya 100%. Ƙwallon Declan Rice da shi da ɗan wasa wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin Bukayo Saka, bugun da kasi mai tsaron gida da ya zira. Eh, muna godiya 100%, kuma dole daga Arsenal ɗin za mu faru gaskiya. Duk da akwai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, musamman Muawiya Umar da shida Yahaya Muhammad wanda sun turo sakonninsu. Shi da Yahaya Muhammad ya turo sakonsa ne saboda Vinicius Junior. Na san Muawiya Umar shi ɗan gani kashe na Kylian Mbappe ne.
Kwarai ku da gaske, to muna godiya 100%. Akwai Nura Wailara na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, shirin su na tunkaran Sevilla, sako ya shigo, muna godiya a wannan mataki. Sai Abubakar Umar yan kanki, bara mu je karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, zaka ji abin da ya bayyana a daidai wannan lokaci insha Allah. Amma a wannan mataki mu faro daga wannan kara da Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ban yi tsammanin wani abu ba saɓanin abin da na gani a cikin wannan wasan. In gaya ma gaskiya kenan. Arsenal ta fita ta taka wuyan ƙungiyar da ya kamata ce sun gwada musu cewar su ba sa'ansu ba ne yanzu. Saboda West Ham ɗin nan sun ɗan kare ni a kwanakin baya bayan nan ba. Sun kare ni musamman idan kai la'akari da wasanni biyu a jere. Ƙungiyar ta West Ham tana tattaki har filin wasa na Emirates tana doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arteta ya ce yanzu kan ƙaryan ya riga da ya ƙare. Babu wani zance a daidai wannan lokaci face Arsenal ɗin ta binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham cikin kwanciyar hankali a wannan kara. Amma ka san me damuwa na, kamar da muka yi magana da Barista Umar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, shugaban buga bayan ƙungiyar. Bayanin sa shine ya ce 'yan wasan tsakiya ba su haɗa damammaki da suka dace da ɗan wasa Victor Gyökeres. Kuma na da wannan magana wallahi. Na yarda da wannan magana musamman idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da Gyökeres suke yanzu haka. Dan an fafata wasanni na ga maka har shi da yanzu haka ɗan wasan bai zira ƙwallo a raga ba. Kuma tsabaragen wulaƙanci Bukayo Saka an samu bugun da kai sai mai tsaron gida, Saka ya ɗauka ce shi ne ke buga. Dan haka dole ne a bar masa wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan ya buga ta. Kuma shi ya buga zira ta raga. Gyökeres sai dai haƙuri kawai tara a shiri na gaba. Mun kware ku da gaske. Amma maganar gaskiya shine 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ba zan ce ba sa haɗa damammaki wa Gyökeres ba, suna koyan yadda za su buga wasa ne da lamba 9. Shine abin da yake faruwa kamar yadda nake nanatawa, kuma kamar yadda shi ma Alan Shearer, tsohon fitaccen ɗan wasa a gasar ajin Premier wanda ya fi kowa zira ƙwallo a wannan gasa ba a sun kenan, yake tabbas har yanzu suna ƙoƙarin koya ne yadda za su buga wasa da wannan lamba 9. Kuma dai ka san maganar gaskiya, raunin da Martin Odegaard ya samu a wannan kara ya kawo koma baya ƙungiyar ta Arsenal musamman a ɓangaren haɗa damamaki. Kai da irin ƙwallon da Odegaard ɗin nan ya karansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Olympiacos, in ga maka gaskiya, billahi lazi da ya samu ya buga wani minti 70 zuwa 80 a wannan kara, zaka sha mamakin abin da zai faru. Na gane da zafin sa yanzu yake ƙwallon ƙwarai da gaske. Kaga Mikel Arteta mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal tun daga farkon wasan ma ya sauya lissafin sa gabaki ɗaya. Tun da ya fara da 'yan wasa guda biyu ne wanda ya saka su a gurbin lamba 8 hagu da dama. Ya kware ku da gaske, ya fara da Ebere Eze da shi da Martin Odegaard a cikin togar ƙungiyar, sai saka ɗan wasa Declan Rice a gurbin lamba 6 a wannan wasa ko shakka babu. Kuma kaga lissafin ta aiki musamman saboda za su tunkari ƙungiya wanda ta kasance tara gida za su zo su yi sosai domin ganin cewa ba a zira musu ƙwallon raga ba. Amma matsalar da aka samu kamar da na faɗa shine ficewar Martin Odegaard kafin ma hutun rabin lokaci a wannan karawa saboda rauni da ya samu, wanda ya kafa tarihi inda ya zama ɗan wasa guda ɗaya da aka cire shi a wasanni guda uku a jere a gasar ajin Premier kafin hutun rabin lokaci, kuma duka saboda rauni. Canji uku aka masa wasanni uku da suka gabata duka kafin hutun rabin lokaci, kuma duka saboda rauni. Ka san ya raunin kafaɗa guda biyu. Bayan nan kuma sai wannan rauni da ya zo samu a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United din a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Allah na so a ce sun ɗan buga mintuna 60 haka zuwa 70 ko 80 mu ga yadda West Ham United ɗin nan za su kare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yawa na so a ce sun zira biyar ne, ka gane, mu shiga asusun Kabiru Karama da shi da baban Humaira mu bala'i ina ga maka billahi lazi. Amma ba damuwa, biyun ma alhamdulillah kowa rabon sa zuciya. Kware kuwa biyun ma shafin kurra ya gode. Eh shine kawai abin da zan ci maka a daidai wannan lokaci. Amma dai a ƙarshe dama menene abin da ake buƙata? Sakamako. Ebere Eze shine ya buga ƙwallo, mai tsare ragar ƙungiyar ta Arsenal ya dawo da ita. Dan wasa Declan Rice yana cikin akwatin yadda 18 yana jiran ko ta kwana, ƙwallon ta fito ya kwanar da ita a gidanta. Eh ya sata a gidanta, shikenan magana ya riga da ya kare. Bugun da kasi mai tsaron gida da aka samu kwaɗan wasa Jurrien Timber shine mutumin da ya taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa an samu wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Kai wai tsaya mana, wai wannan Timber kan ta ina ke shiga irin waɗannan guraben ana samun bugun da kasi mai tsaron gida, ko kuma ya je ta ɗaga mutane hankali a ɓangaren zira ƙwallo a raga ne kan. Kai wannan kara da West Ham sun sha wuya a nisa ba. Wallahi sun sha wuya, bugun da kasi mai tsaron gidan da suka bashi ne ma suka dan samu kwanciyar hankali da rufin asiri. Amma na gane shi ma matsayaci ne. Jurrien Timber na billahi lazi matsayaci ne shi ba. Kai to a wannan kara dan wasa Bukayo Saka shine yafi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal taɓa ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. To shi ma Timber abin da ya faru da shi kenan. Sau shidan nan ya taɓa ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United. Ka san me? Dan wasan Mai horaswa Mikel Arteta da aka tambaye shi dangane da zance da ake ta yi na magana da sabon contract a cikin sassanin wannan ƙungiya, Arteta ba'asin da ya tabbatar guda ɗaya shine ɗan wasa Jurrien Timber cikakken ɗan wasa ne. Kawai abin da ya faɗa kenan. Yace ba abun mamaki ba ne saboda Timber cikakken ɗan wasa ne a cewar wannan mai horaswa. To Mikel Arteta dai maganar gaskiya shine yana da ɗan ƙwallo mai nagarta a hannunsa, wannan ɗan wasa wato Jurrien Timber na gaskiya. Eh, ƙwarai ko da gaske. Kamar yadda mai horo sun yi bayyana, yana da sauran wato ƙofofi a buɗe wanda zai iya inganta kansa la'akari da irin shekaru da yake da shi na haihuwa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Babu shakka haka abin yake gaskiya. Babu shakka haka abin yake. Ka san me ne mai da hankali akai a cikin wannan kara kuma daga ni ka san irin waɗannan wasannin ƙananan wasanni ne da sai dai ka mai da hankali ka ga sabbin abubuwa ko kuma ka ga abubuwan da ake ci gaba nanata ko ka ga wani matsala da ake samu. To kaga mun yi maganar matsalar tsakiyar filin nan da ba su haɗa damammaki, duk da na so a ce na kalli shi Declan Rice da shi da Ebere Eze da Martin Odegaard sun buga lokaci mai tsawo a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta West Ham United, mu ga yadda abin zai kasance, saboda duk an yi ne don Gyökeres da 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Arsenal su samu damammaki isassu yadda ake buƙata, amma hakan bata yi ba saboda raunin shi Martin Odegaard din ƙwarai da gaske. Kuma kaga da na ganin Martin Zubimendi ne shigo shikenan sai suka koma buga ta kawai yadda suka saba, musamman kamar da suka kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Newcastle United a makon da ya gabata. Riccardo Calafiori idan ka lura shi ba wanda ma sai ce maka ga inda yake, shine matsala. Wani lokaci za ka kan shi kusa da lamba 6 na ƙungiyar ta Arsenal in suna da ƙwallo, wani lokaci za ka ma rasa a ina za ka gan shi, sai dai ka gan shi a duk inda ƙwallo take na ga maka, musamman idan aka zo ga matakin maganar zira ƙwallon raga. Shine kawai in dai aka zo ga wannan matakin an shiga ɗaya ɓangaren na abokan karawa, billahi lazi a ko ina kana iya ganin Riccardo Calafiori. Sai yanzu ne na ƙara fahimtar dalilin da yasa ɗan wasa Myles Lewis-Skelly ya koma ɗan benci. Magana ta gaskiya, wallahi na ga maka, kuma shi yana ba Arsenal wani dama ne na ta fito a fasalin da baka isa ka ce ga hanyar da za ta bi wajen fitowa domin tunkarar wasanni kamar yadda bayanai suka tabbatar ba a daidai wannan lokaci. Ka gane lissafin ai. To abin da ɗan wasan yake bayarwa kenan ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal, shi Riccardo Calafiori a cikin wasannin da suke fafatawa. To wannan shine abin da yake tallafa Arsenal ya zama na cewa a duk minti, a duk lokacin da suke da mallakin ƙwallo, baka isa ka ce ga wani abu ma da za su yi ba. Kuma a koda shi suna da wannan mutumin da yake zuwa wanda ba wanda ya san da zuwansa, sai dai ya zo makararre ya zo ya ba da matsala wa abokan kara. Kaga da aka da ai da ya buga wata ƙwallo ya bugi turke, nace to wannan rabo suka yi gaskiya. Myles Lewis-Skelly ka ci gaba da haƙuri kawai. Eh, ƙwarai kwa shine kawai zancen da za mu ga maka a daidai wannan lokaci na ga maka. Amma kaga shi Bukayo Saka wanda a daidai wannan lokaci muna iya cewa shine dama tauraron ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, inda ya hana Gyökeres buga bugun da kasi mai tsaron gida. Shine tauraron kuma ya tabbatar da cewa wannan wato hurumin sa ne, aikin sa ne, don haka a bar masa ya ci gaba da yi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Yanzu haka ya zama ɗan wasa na 8 a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ya ba da gudumawar ƙwallo 100 wa ƙungiyar. Gudumawar ƙwallo 100, yana da ƙwallo 55, yana da tallafin zira ƙwallo 45, wanda hakan ya tabbatar da cewa ya zarci ya shiga cikin sahun fitattun jerin 'yan wasan ƙungiyar in zai zama na 8 a cikin wannan jadawali. Kuma yanzu haka ya ma kai wannan mataki ne ba tare da ya haura shekara 24 ba. Ƙwarai ku da gaske, wannan shine abin da zai ƙara burge ka, bai ma haura shekara 24 ba tukuna Bukayo Saka ya kai wannan matakin. Dan haka ma babu ruwansa shi. Na ga maka ni da ya ɗauki bugun da kai sai mu tsaron gidan ko burge ne, musamman idan kai la'akari da cewar ɗan wasa Victor Gyökeres shi Sakan ya sani ya fafata wasanni shida kamar na faɗa bai zura ƙwallo ba, amma duk da haka ɗauki ƙwallo ce shi zai buga saboda aikinsa ne. Wannan ya nuna maka ainihin yunwa shi ma da yake da shi ne ya ci gaba da ƙara lambobi a cikin tarihin sa na wasanni a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin. Shine kawai bayanin, ba wani dogon zance ba ne, shine kawai bayanin kai tsaye, ba ma wani ƙarin bayani bayan wannan. Yawwa, ba maganar tausayi, magana ce ta harkar sakamako ƙwarai ku da gaske. Kuma sakamakon shine abin da shi ma ɗan wasa Bukayo Saka ake so a cikin sassanin ƙungiyar, shi yasa aka ajiye shi. Dan haka Gyökeres ya ƙara dagewa, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sai sun ƙara dagewa ƙwarai kuwa, kowa sai ya ƙara dagewa domin ganin cewa a ƙarshe ƙungiyar ta Arsenal ta samu biyan buƙata ƙwarai da gaske, la'akari da cewa irin waɗannan wasannin dama wasanni ne wanda taka haye ne, taka kawai za ka yi kayi ka shiga mataki na gaba, musamman ƙungiya irin Arsenal wanda ta ci wani ɗan wasa masu nagarta, tana da mai horaswa wanda ya san miki da safi ya riga da ya nisa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Magana ta gaskiya, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Mikel Arteta shi da kansa a jawaban da ya bayyana cewa wannan wasanni da suka fafata guda biyu da suka gabata wasanni ne masu muhimmanci a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila.
Yace karawansu da Newcastle, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta kasance ƙungiyar da take ba da matuƙar matsala ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma sun je sun doke ƙungiyar. Yace West Ham United sau biyu tana zuwa filin wasa na Emirates tana doke Arsenal. Yace gashi yanzu sun ka ƙarshen wannan mummunan tarihi kamar da mai horo sun yi bayyana. Yace abu ɗaya kawai ga 'yan wasansa, gaya musu ya zance na gaskiya, ce musu kun gane magana ta gaskiya shine wannan dama ne a gare mu na ganin mun taka burki ga dukkan wannan ƙalubalen. Kuma abin da suka kenan. Shi da kansa mai horoson ya bayyana jin daɗinsa na samun nasarar da suka yi tare da mamaye wannan wasa kuma ba tare da an zira musu ƙwallo ba. Shine kawai magana. Eh, ƙwarai ku da gaske. Ya bayyana cewa tabbas a daidai wannan lokaci abu ne mai kyau ga ƙungiyar ta Arsenal a daidai lokacin da ake shirin tafiya hutun wasannin ƙasashe, wanda daga an dawo shikenan wasanni za su ci gaba da ɗaukar ɗumi a cikin sassanin sauran jerin ƙungiyoyi gaba ɗaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In an dama ba duk da haka ne. Dan yanzu haka sun riga sun buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, sun buga da Liverpool, Manchester United duk sun buga da su gaba ɗaya. Chelsea ne kaɗai ta rage musu ina ga. Eh, ba su buga da Chelsea ba, to Chelsea ne kaɗai ta rage musu sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, wanda dukkaninsu wasannin hamayya ne na birnin London a daidai wannan lokaci. To shine bayanin. Za mu jira mu gani bayan hutun wasannin ƙasashen da lissafin zai kasance a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, saboda fa tabbas a nan ne wasanni za su ci gaba da ɗaukar ɗumi, lissafi zai ci gaba da ɗaukar ɗumi, bayani zai ci gaba da ɗaukar ɗumi, saboda wasannin sun ɗauki ɗumi, riga kuma ta ɗauki hanyar jikewa ko shakka babu. Za mu jira mu gani. Kai mu nausa birnin Liverpool, birnin Merseyside, duk da su ma a birnin London suka murza wasa karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ka san dama bayanin shine wani lokaci abin da kake amfani da shi kana kashe mutane shine abin da kai ma za a yi amfani da shi a kar ka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace abin da ta yi amfani da shi kenan ta kar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, abin da Liverpool take yi wa kowa daga farkon wannan kakan zuwa wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Ƙwallaye a mintunan ƙarshe. Gashi yanzu ita ma Chelsea ta maimaita haka. Chelsea ma ta maimaita haka a wannan wasa da suka fafata a filin wasa na Stamford Bridge. Ka san me? Da na kalli wannan wasan zan na kallon wasan, abin da yake bani mamaki shine ka san wa nake tunowa? Akwai ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Liverpool wanda ya zo yana bayani, yana bayyana cewar Super Premier dole wannan kakan wasan. Nace to yanzu za mu tambaye shi, shin Premier dole ne ko a san haƙura? Sun dai bar wa Allah su ga ya abin zai kasance. Ka gane lissafi kai. Zan so in tambaye shi in ji wayya ne zancen a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta fara wannan wasan da kyau, ta fara wannan kara da kyau, musamman idan kai la'akari da yadda suka ɗauki ƙwallo, suka mallaki ƙwallo, suka kuma taka rawa. Sun nuna cewar suna da aniyar gyara kurakuran da suka tafka a karawa da Crystal Palace da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a gasanni guda biyu daban-daban da suka fafata. Sun mallaki ƙwallo na gaya maka, sun yi amfani da ƙwallon da zafin nama, sun yi amfani da ƙwallon da tunani cikin hanzari, sun taka wasa kamar suna murzali da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Suna samun Cody Gakpo a guraben da ya kamata ce sun samu wannan ɗan wasa. Ka gane lissafin ai. Sun samu wannan lissafin gabaki ɗaya, saboda idan ka kalli Ryan Gravenberch, Alexis McAllister da Conor Bradley, dukansu sun nuna cewar ƙwarai da gaske sun shigo wannan wasan da taka wata muhimmiyar rawa, musamman idan kai la'akari da yadda suke ɗaukar ƙwallo suna mallakanta a cikin wannan wasa. Amma kuma matsalar da aka samu shine kurakurai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin suka tafka, wanda daga wannan kuskuren shikenan sai abubuwa suka rincaɓe. Dan wannan kuskure da suka tafka, musamman idan kai la'akari da yadda suka samu hauragiya tsakanin Virgil van Dijk, Ibrahima Konate da Conor Bradley. Van Dijk an ba shi ƙwallo yana jira ɗan wasa Konate da ya ba shi ƙwallon, a haka dai bai da ba, ƙwallon a shirme shirme ta tafi ta shiga ɓangaren wato jifa. Aka ɗauki ƙwallon aka jefo a nan, ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiryo lissafi alhajin Allah. A nan ne Chelsea ta shiryo lissafi a cikin wannan wasa, ina ga maka. Suka shiryo lissafi. Yawwa, ɗan wasa Dominic Szoboszlai ya rasa ɗan wasan da yake da mallaki aka bashi a wannan karawa, wato ɗan wasa Moises Caicedo. Aka gagara tare shi. Shi ko Malo Gusto ya ɗauke Virgil van Dijk ya tafi da shi, daga nan kuma ɗan wasa Moises Caicedo ke to shikenan ƙwallo barin gwada an gani, ka gane ai gwada sa'ar ka alhajin Allah, ƙwallo ta cu a wannan gurin ina ga maka. Billahi lazi Caicedo ya taɓa zare ɗan bala'in nan. Gashi wani murna ji na ka je ka samu wanka ƙasa malam, ban ga Estevao ba ne da yanzu da ƙwallon ta biyu nan. A irin wannan in dai ka kira wuta ƙwallo ta shiga zare, ka ji zare yayi kacaca da sai ka je ka samu wanka ƙasa. Billahi lazi ya jika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool aiki, ya musu ya mutsin ɗan umar na ga maka ya mutsa su ne, billahi lazi ya mutsa su, a wannan ya mutsi ne da Allah.
Ya yamutsa su ne don wannan ƙwallon ta cuna ga maka. Shi daɗi na da Caicedo shi ne ko wallahi duk ƙwallon da ke ci babu wani ƙwallo na sauƙi, duk daga wajen akwatin yadda 18 ne zai kira wuta kawai. Na kalli wanda ya zira mun, na kalli wanda ya zira Brentford farkon wannan kakan wasan, yanzu gashi ya ƙara taɓa zaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a wannan wasa. A wannan kakan wasan yanzu haka na da ƙwallaye uku. Kaga wannan wasa da Liverpool, karawansu da West Ham United, da karawan da suka yi da Brentford wanda suka tashi 2-2 ko shakka babu. Ka gane daga nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool lissafi sai kwaɓe mata gaba ki. Ka san a kwanakin baya bayan nan ana ta ƙorafi, ana cewa Chelsea ba ta da 'yan wasa jagorori a cikin filin wasa. Caicedo jagora ne. In gaya ma gaskiya, Moises Caicedo jagora ne gaskiya. Yawa kana iya ƙoƙarin ka korafi dangane da rashin gogewarsa, amma na gaya maka wannan idan ka kalle shi ka san irin abin da ake buƙata kenan ƙwarai da gaske a cikin irin waɗannan wasanni da kuma lokuta masu muhimmanci a daidai lokacin da ƙungiya take bukatan wanda za su farfaɗo ita daga cikin wani ƙalubale da suke fuskanta. Na gaya maka daga wannan lokacin da Caicedo ya matsa su shikenan, sai lissafi ya kwaɓe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Daga nan sai ya zama na cewar sun rasa kansu a cikin wannan wasa, sun rasa lissafin su. Su kuma Chelsea dama abin da suke jira kenan su jirkita ƙungiyar ta Liverpool. Suna jirkita Liverpool, su kuma sai suka samu kwanciyar hankali, suka sarrafa kansu, suka saka kansu a matakin salon da za su saka ƙungiyar ta Liverpool ta samu damammaki ɗan kaɗan a cikin wannan wasan. Idan ka lura daga nan ƙwallo ne guda ɗaya kawai da Salah ya saro, ɗan wasa Alexander Isak ya ƙoƙarin dasa ta daga ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea shikenan. Daga nan babu wani uban da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin ta ƙara tsinana a cikin wannan wasan. A hakan ba babu Cole Palmer, ba Tosin Adarabioyo, ba Chalobah, ba Levi Colwill a cikin sansanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Bangaren tsaron baya shine jerin 'yan wasan da lissafo suka fi yawa, amma duk da haka ƙungiyar ta wato Liverpool ta fuskanci ƙalubale wajen zira ƙwallaye a raga a cikin wannan kara, wanda shine zancen da zai ƙara da ni matakin cewar Liverpool a wannan kakar ba ta da daidaito. Sauyin da Arne Slot yake ƙoƙarin yi sauyi ne wanda har yanzu bai kammala yiwuwa ba. Bai kammala yiwuwa ba. Ka duba fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta karkare wannan wasan da 'yan wasan baya ne wanda suke buga wasa kawai saboda babu yanda aka yi. Badiashile ya fita, Acheampong ya zo ya fita, Reece James shine koma buga wannan gurbi na ɓangaren tsaron baya ta tsakiya. Shine koma buga wannan gurbi ta ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, shi da Jorrel Hato. Su biyu suka koma buga wannan ɓangaren. Nan Malo Gusto yana nan, can kuma an saka ɗan wasa Marc Cucurella. To kaga ko in dai har ya zama da cewa wannan ɓangaren tsaron baya, wannan ɓangaren tsaron baya ɓangare ne wanda Liverpool ba za ta iya zira ƙwallaye ba, la'akari da irin damammakin da suka samu. Haba da Allah, kai kanka ka sani wannan ya wuce matakin a zauna ana zance cewar ƴan wasan ne suka kuma ƴan wasan da nasu ba. Ni ka san abin da ne da shaƙulo shi ne ko wallahi ba yanda za a ce ɗan wasa ya iskanci a ɗauki iskancin sa ɗora mai horaswa gaba ɗaya. Shi ma da nasa mutane Salah, haba haba Muhammadu, haba Salah, saboda Allah wannan ya kake so a maka. Ka san akwai wani lissafi da suka shiro bayan hutu ta lokaci ko diga ko dan ba da ita ga Florian Wirtz ya wani juyi akan ƙwallon ta fito Muhammad Salah. Salah kai da zaka kashe kanta, Cucurella ya taho da gudu ya kwanta kashe kanta ka da ka buga kaci. Salah fa sai ɗauki ƙwallo zai gama abin da zai yi shigo shigo ko sai ɗirka ƙwallon sa ba. Shi kansa ya san shirman sa kawai buga cikin wannan wasan wallahi. Ka gane waɗannan kana iya kallon su duka kace kaga wannan Salah iskancin sa ya buga. Ko Digaku ya zira ƙwallo Alexander ya zaga bashi talle bayan nan ne suka Florian Wirtz shigar su cikin wasan bayan wannan ƙwallon da ya ba Salah din me ya aikata. Ka gane duk abubuwan ka zauna ka dube su ta fuskan fahimta. Kar ka ce wai mai horaswan salon sa ne ko a da Allah da Annabi. Ai da salon nasa aka ci gasar ajin Premier kakan da ta gabata. To yanzu menene abin da yake faruwa? Yan wasa ma za su kalli kansu a cikin wato takarda da kuma wato madubi su duba su gani fa su fa gaskiya ba sa kyauta mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Arne Slot din a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta samu nasara muhimmi a cikin wannan wasa gaskiya. Kuma idan ka duba za ka ga su ma ƙungiyar ta Chelsea sun bar gurabe a ɓangaren tsaron baya da za a iya amfani da shi wajen zira ƙwallon raga musamman a ƙarshe-ƙarshen wannan wasa, amma ƙungiyar ta Liverpool ta gagara amfani da shi. Chelsea ko ta yi amfani da nata wanda ta gani ƙwarai da gaske. Ta gani daga ta ba da maki 5 a saman teburi yanzu an koma bashi ake bin sa na maki 1 ma. Wallahi tallahi bashi ake bin sa na maki 1. Kaga wannan ƙwallon da aka zira masa a ƙarshen ƙwallo ne wanda kusan irin abin da ya faru kenan karawa da Crystal Palace. Aka manta dan wasa mai sunansa Hugo Nketiah. Ko menene Nketiah na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin dan wannan dan wasa. Ni mai cikakken sunan Nketiah nan ne ma kan ba Hugo ba ne ba. Ya tace kawai amma ba cikakken sunansa ba kenan. Ba cikakken sunansa ba kenan. Eh ƙwarai ko da gaske na dai san Nketiah ne amma na manta farkon suna. Yawwa. Dan wasa Nketiah haka aka manta shi. Yanzu kaga shi ma Estevao haka aka manta shi, kaga a can ƙarshe ta ɓangaren can ƙarshe.
Aka manta Estevao ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea Liverpool ɗin kai a wannan kara. Daga nan kuma ka san magana ya riga da ya ƙare. Haba, sai biki a sansanin Chelsea. Bai horar su da mugun gudu Maresca ya taho da mugun gudu, ai alƙalin wasa na zuwa can kati ba shi yake masa ka tafi kawai kai kama na kakaji Allah ke anja. Sai biki sa Abubakar Umar yan kanki, sai bayani ake ce ina ga maka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Nasara ne mai matuƙar muhimmanci, nasara ne mai nauyi. Gashi dan wasa Estevao Willian ya bayyana kansa ƙwarai da gaske a cikin sansanin Chelsea, ya bayyana kansa gasar ajin Premier bayan taɓa zaren da a cikin wannan wasa. Iyawa ne, yaron ya iya ƙwallo ai dama. Haba, duk wanda ya iya ƙwallo ko ya san inda zai je jira ƙwallon ta zo ta same shi ta ba ta zari yayi. Magana ya riga da ya ƙare, yaro ya ƙwallo. Dama abin da yake jira kenan, kuma gashi ya same ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Ka san bayan tashi a wasan da aka yi, Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya bayyana takaicinsa na wannan rashin nasara da ƙungiyarsa ta yi, inda ya bayyana cewa ba su taka rawar da ta dace ba a mintuna 45 na farko, duk da sun haɗa damammaki guda uku da ya kamata ce sun zira ƙwallo. Ya bayyana cewa su ko Chelsea dama ɗaya suka samu kuma aka ɗauko ta ƙwarai da gaske a cikin zare, kamar yadda mai horas sun ya bayyana. Arne Slot ya bayyana cewa tabbas ya ji daɗin mintuna 45 na biyu na wannan wasa ƙwarai da gaske, saboda sun haɗa damammaki da dama da ya kamata ce sun zira ƙwallaye fiye da wanda suka zira a cewar mai Horson. Yake saura kirisma su samu nasara a cikin wannan kara gaba ɗaya, amma ina, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da tafi su 'yan wasan da suke son nasara sun samu nasara, sun bar su da me damuwa da kuma nazari akan maganar zancen nasara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin. Filin wasa na Anfield, birnin Merseyside, aka binne su a nan, aka kuma tafi aka bar su, shikenan, ba wani zance bayan wannan. Estevao Willian, matashin ɗan wasa daga ƙasar Brazil, shine ya musu sussukan wake ɗan wuri. Ina ga maka, sussukan wake ɗan wuri ya musu kawai, shikenan aka wuce wajen. Su je bi adam fa an bar su da nazari yanzu. Na wasanni guda uku fa an kashe fan miliyan 500, amma yin rashin nasara a wasanni uku. Ka wani kuɗin ma dai da ka kashe shi gwamma ya faɗi ka san asara kai gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a gefe guda ƙungiya ce wanda yanzu ta yi nasara a wasanni guda uku a jere a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wala wasannin su uku da suka gabata duka sun yi nasara. Sun doke ƙungiyoyi gabaki ɗaya da suka tunkara a wannan filin wasan kamar da bayanai suka tabbatar. Sosai mako sun yi ƙoƙari. Kaga sun doke Burnley wasan su na farko a gida, ko ce wasan su na biyu a gida wannan kaka. Tunda wasan su na farko a gida karawa ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Sun doke Burnley a wannan wasan da suka babata, sun samu nasara akan Chelsea. Gashi yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sunderland ta zo kuma sun doke Sunderland a wannan filin wasa. Babu jan kati, babu bugun da kai sai mai tsaron gida. Ƙwallaye ne guda biyu a cikin wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta zira su kuma ta samu nasara a cikin wannan kara. Ana fafata wasan nace yau kaga yau dai baba mai Manchester United zai samu ya bacci cikin kwanciyar hankali. Ni duk cikin su shine fi tausaya saboda shine babba. Bai kamata suna saka mar hawan jini a irin wannan lokacin ba. Wanda ya zama da cewa suna samun nasarar nan ko daga lokaci zuwa lokaci ne, akalla shi ma baba zai samu sauƙi. Yauwa Ibrahim, ba za ka samu baba ya zo ta maka korafi kullum akan lamarin Manyu ba. Kamar makon da ya gabata da aka tashi a wasa, an doke Manyu a nan, an doke Real Madrid a can. Baba ya rasa ma ya za a yi, aka ce ya zauna a gida, shi da kansa yake zama yayin shiru kawai. Dan bala'i da lissafi ya kwaɓe. Billahi azum ina ga maka. Wallahi lissafi ya kwaɓe. Amma Manyu a wannan karan ka san me, dole mu jinjina musu kawai, musamman mintuna 45 na farkon nan gaskiya. Mintuna 45 na farko ne wanda sun buga shi cikin kwanciyar hankali. A natse suka buga waɗannan mintuna 45 na farkon, suka zira ƙwallaye, suka mamaye wasan, suka kuma hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland ganin wani abu mai kyau ma a cikin wannan wasa. Kuma gashi sabon mai tsaron raga Senne Lammens. Senne Lammens ya fara kama raga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ba abun mamaki ba ne da ya zama da cewa sun fafata wannan wasan an karkare ta ba tare da an zira musu ƙwallo ba. Karo na farko a wannan kaka, shi da kansa Amorim sai da ya bayyana jin daɗin saboda sun murzale da a wannan wasan ba tare da an zira musu ƙwallo ba. Mai tsare ragar ƙungiyar sabo, dama mun yi bayani, in dai ka bibiyi bayanai na a wannan shafin, wannan abin shi ka gani kai tsaye a cikin kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United da Sunderland a wannan gasa ko shakka babu na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Aka ce wai a wani mataki akwai ƙwallon da aka bugo a ƙarshe a wannan wasa a cikin iska da Senne Lammens zai shiga iska ɗauko ƙwallon ya karɓo ta ya mallake ta. Aka ce wai an fi murnar ɗaukan wannan ƙwallon da a iska akan ƙwallayen da Man U ta zira ma a cikin wannan wasan. Abinda wasu suke faɗa kenan, na ga maka wasu wanda suke cikin filin wasa abin da suka ce kenan, magoya baya sun yi murna 100% ƙwarai da gaske. Na ce a to ni tun mintuna 45 farko akwai ƙwallon da aka samu suna jira wai ta je ina ne, na ga mai tsaron ragan ya fito ya ɗauke ta. Na ce wannan mai tsaron ragan za a je da shi. Kuma irin bayanin da muka yi ta kenan a kansa. Kaga wani dama da suka samu ita Sunderland ɗin mintuna 45 na biyu.
Lokacin da ya amfani da kafansa inda kasan David De Gea, kar su ce mana alakanta shi da David De Gea tun kafin ya ji ko ina, amma in ka bibi bayani a wannan shafin tabbas ka san na ce yanda yake amfani da kafafuwansa, bayanai sun tabbatar da cewa yana da alaka da David De Gea, tsohon mai tsayi ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda yanzu haka yake ƙasar Italiya yake murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fiorentina. Magana ta gaskiya shine wannan mai tsaron raga ya zo da abubuwan da idan ka gani hankalinka zai kwanta, zaka samu sauƙi. Kaga inda yake amfani da kafafuwansa hagu da dama, in ana so ya buga kusa da kusa zai buga, in ana so ya tima zai tima, ba kamar bayan nan da hankalin kowa ba ma kwance ke ba. Kuma gashi dogo ne sosai, ina ga maka kai wasannin farko wasanni ne wanda dama 'yan wasa suna taka rawa a cikin su kamar da aka sani, amma wannan mai tsaron ragan ya taka tasa rawar ce ta musamman ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amma fa yanzu akwai rikici, yauwa akwai rikici a gabansa, saboda yanzu ƙalubale ne zai shiga gabansa, saboda yanzu ya riga ya mataki na farko, yanzu ya riga ya saka tsammanin da ake na rawar da zai taka ya kai mataki na gaba. Yanzu kuma an shiga matakin da za a jira a ga menene mai tsaron ragan zai martanin da zai mayar kan kurakuran da sauran masu tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din, musamman Andre Onana da shi da Altay Bayindir suka tattafka a shekarun baya bayan nan, ya ne abin zai kasance. Magana ta gaskiya shine yanzu manyan bayan wannan nasara da suka samu sun koma mataki na 8 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tazarar maki 4 kacal tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham wacce ke mataki na 3 a teburin, yayin da makin su kankan suke da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a wannan teburi na gasar ajin Premier. Mutumi na dai Amorim ya samu sauƙi kawai. Yawwa, yanzu kwa bar shi ya sha iska. Duk da na ga maka ka san mu ba ma zama shine matsalar mu, billahi lazi, saboda yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Man U wannan nasara da suka samu nasara ne da ke tabbatar da cewa shi karan kansa Ruben Amorim din a duk lokacin da ake buƙatar ya samu nasara ya riga koyi wannan al'ada na yadda za a yi saka ƙungiyarsa ta samu nasara a cikin irin waɗannan wasannin. Abin da suka ce kenan, nace to ai shi kenan, tunda abin da kuka faɗa kenan ba za mu ci ba haka ba, saboda haka ne. Duk wasu bayanai sun nuna duk lokacin da yake fuskantar ƙalubale na maganar aikinsa to tabbas ya iya samo maki 3 cikin kwanciyar hankali. Ƙalubalensa a Man U shine wannan ɓangare na maganar taka wasanni, samun nasarori akai-akai a wannan ƙungiya, kuma shine abin da ya kasance mafi wahala a gare shi, kuma shine alamomin tambaya da ake ta sanya akan 'yan wasan Manchester United tun a shekarun baya ma gabaki ɗaya, maganar taka rawa mako bayan mako. Shi yasa ko da yaushe za a ce maka ai an yi nisa wa Man U, abin da kowa zai gaya ma kenan, saboda ba sa iya taka rawa mako bayan mako a cikin sansanin wannan ƙungiya. Magana ta domin Allah shine matsalar, shine matsalar, in ƙwarai ko shine matsalar. Magana ta gaskiya ina gama, bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙwarai ko da gaske kaga yanzu sun zira ƙwallon su wato da wuri, ƙwallo shine mafi wuri da suka zira a gasar ajin Premier tun wasan farko da Ruben Amorim ya horas a cikin sansanin wannan ƙungiya. Kaga Mount ya dawo an koma matakin samun nasarori cikin kwanciyar hankali. Mount ɗin nan mutane da yawa suna rena shi, mutane da yawa suna zagin sa, ana ganin ba shi da amfani. Kai, Mount yana da matuƙar amfani. Akwai dalilin da yasa kowane mai horaswa idan ya zo ya ga Mount sai ya amfani da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Na gaya maka Mount amfaninsa da kuma abin da zai baka a filin wasa. Eh, ƙwarai ko da gaske ya fi ƙarfin ma ya dinga samun ƙananan ƙananan mintuna yana takara da 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Gurbin sai kamata a samu a bashi a ce gashi. In ka tafi rauni ma mu samu wanda zai buga mana wannan gurbin kawai. Billahi lazi Mount yana da matuƙar amfani ina ga maka a cikin sansanin duk ƙungiyar da ya zama da cewar ita ce mallakinsa a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ɗin a daidai wannan gabar daga an da daga hutun wasannin ƙasashe sai kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ka san me ƙalubalen Amorim zai ƙaru bayan hutun wasannin ƙasashen nan za ta fi. Saboda idan an da in ya buga da Liverpool zai zama da cewa ya gama buga da manyan nan gaba ɗaya, saura Tottenham. Ya buga da City, ya buga da Arsenal, Chelsea, Liverpool kenan gaba ɗaya. Saura Tottenham kawai. Idan ya buga da Tottenham da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool shi kenan. Zai zama da cewa sauran wasannin duk za a yi tsammanin ya kamata a ce ya samu nasara a cikin su ne. To daga nan ne zai fuskanci ainihin ƙalubale. Kuma kaga daga nan ya riga kammala cika shekara guda aikin. Maganar kuɗin banza da ake ce gabas da yamma kudu da arewa an riga an wuce ta. Don haka sai ya dage ƙwarai da gaske. Amorim ya bayyana mahimmancin wato maki da suka ɗauka ba tare da an zira musu ƙwallo ba a cikin wannan wasa, inda ya bayyana cewa idan ka kalli rawar da suka taka, yanayin yadda 'yan wasan ƙungiyar suka taka rawa ta hanyar da dace, yadda suka mai da hankali lokacin da wasan yake gudana, kuma ya bayyana cewa yadda suka tare gidansa ta hanyar da ya dace. Tabbas ya ji daɗin hakan, kuma yanayin yadda suka nuna ƙoƙarin da suka yi wajen ƙarƙare wannan wasa a mintuna 45 na farko ba tare da tafka wasu kurakurai ba, abu ne wanda ya burge shi, kuma ya gane cewa wannan ƙoƙari ne Rawa ne da tawagar ƙungiyar ta Manchester United jimilla kowa ya ba da tasa gudumar domin a ƙarshe su tsinci kansu a wannan mataki. Kaga Benjamin Sesko ma ya zira ƙwallo. Benjamin Sesko wasanni biyu a jere na taɓa zare. Eh, ƙwarai ko da gaske. Lissafin yana ɗaukar City a hankali hankali. Wataƙila ana buƙatar ƙarin haƙuri ne da kuma lokaci a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma ni zan ƙara nanata maka, maganar harkar ƙwallon ƙafa magana ce ta sakamako. In baka da sakamakon wasanni, idan an kore ka, kar ka ji haushin kowa, laifin ka ne. Dan haka dole ne Amorim ya kawo sakamako. Ko da Liverpool sun doke Manchester United wasan da za su murza bayan hutun wasannin ƙasashe, daga nan ya kamata su san yadda za su gyara lissafin su, saboda wasannin duk ƙanana ne za su yi ta taho musu har zuwa watan Disamba. Har zuwa watan Disamba akalla za su buga watan Nuwamban nan kan hankalinsu a kwance ba tare da fuskantar wani babban wasa ba gaskiya. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu zuba ido kan lamarin Man U nan da 'yan kwanaki masu zuwa mu ga ba'asan da zai ci gaba da fitowa. Mu dubi birnin Madrid mu ji me ke faruwa. A birnin Madrid, alhajin Allah Vinicius Junior ya tuna mana cewar a duk lokacin da ya tsinci kansa a filin wasa yake kan ganiyarsa kuma yake mataki mai kyau, zai taka rawar da ta dace. Billahi lazi na ga maka. Na ji mamakin rau, na ɗauka Vinicius kan ya ƙare ai. Vinicius wallahi na tunanin shi kai shi kenan, salin alin ya tafi da tafiyarsa. Ina ganin Yahaya Muhammad ya kira ni a waya, nace tabbas abin da na gani gaskiya ne, ba talabijin ɗina ba ne ni kaɗai. Kowa ma abin da ya kalla kenan a cikin wannan wasa da ƙungiyar ta Real Madrid ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ni wanda ma na ji mamaki da bai mun magana ba ma har yanzu shine Isa Muhammad, dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Generation Foot na ƙasar Senegal. Na ga maka shi ya zauna da ni ya min wasu bayanai bayanai dalla dalla, mataki mataki dangane da ɗan wasa Vinicius Junior, yana ƙoƙarin kare shi. Nace ikon Allah sai kallo. Eh, Rarara ce fasin fasin ɗin ƙwallo. Ina ga ma wallahi tallahi. Ya zauna da ni mun bayani dan ka san shi da yake yana buga ƙwallo yana kallon wasu abubuwan ta ɓangaren da mu ba ma kallon su. Zai iya baka wani jawabin da kai baka san da shi ba. Haka ya zauna yana ƙoƙarin gamsar da nake masa ni Allah fur Rodrigo kawai. Yawwa, ka san ni ma na iya tsaya tsayin daka akan wannan, ce masa Allah fur Rodrigo kawai. Yau da ya gane ba zan yadda ba sai ƙyale. Kawai sai ƙyale ni, zai ce to shikenan. Magana ya riga da ya kare. Amma a wannan kara na ga maka Vinicius ya mayar mana da martani gabaki ɗaya. Duk wanda yake korafi a kansa, waɗanda suke ganin ƙaryarsa ta riga da ta ƙare, to ƙaryarsa bata ƙare ba gaskiya. Akwai sauran gaskiya a cikin ƙaryar nasa. Saboda wannan rawa da ya taka ta nuna cewa tabbas akwai sauran gaskiya a cikin ƙaryarsa. A wannan kara an bayyana cewa duk nahiyar Turai yanzu haka, duk nahiyar Turai a manyan gasannin league league na cikin gida guda biyar, babu ɗan wasan da ya haɗa damammaki guda huɗu a wasa ɗaya, ya yanka mutane sau biyar a wasa ɗaya, ya kuma zura ƙwallaye biyu a cikin wannan wasa sai Vinicius Junior, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Hatta Kylian Mbappe da muke zigawa, hatta Mbappe da muke yabawa, hatta su Salah da suke gasar ajin Premier ake ganin gwaska, duk ba wanda ya taka irin wannan rawa sai Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Kuma ga maka gaskiya, wallahi na ji mamaki da na ga Vinicius a wannan kakar yanzu haka a wasa takwas ya zira ƙwallo huɗu, ya ba da tallafin zira ƙwallo huɗu. Allah, abin ya bani mamaki. Ba ƙaramin mamaki na ji ban na ga maka. Shi da kansa Vinicius Junior ba, shi da kansa da aka karkare wannan wasan cewa yana so ya ci gaba da tafiya akan irin wannan mataki na irin wannan rawa da ya taka, saboda shi ma ya san ya ƙoƙari. Abin da yake ya ce ya san ya taka rawa a wannan kara, dan haka yana so ya ci gaba da tafiya akan wannan turba. Wallahi Vinin Carlo Ancelotti kakan wasan da Madrid ta lashe gasar cin kofin zakaru kenan. Kakan da suka yi masa ainihin yaƙin neman lashe kyautar Ballon d'Or. Wannan Vinicius ne ya buga wannan wasan. Ka ga da yake yanka mutane fa. Gun dan wasan da yake buga lamba biyu ƙungiyar ƙwallon gaba tun kafin a ji kuɗin a karawar karɓi katin gargaɗi. Duk da jan katin ana ta tafka muhawara akan ta, amma dai ya ba shi wahala ne, shi yasa aka kai wannan mataki ma na ba da jan katin gabaki ɗaya. Shi da kansa mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid bayyana cewa maganar gaskiya ita ce Vinicius Junior taka rawa a wannan kara, amma shi da masa ba ma rawar da ya taka ba ne, damuwarsa irin kuzarin da ya nuna ne a cikin wannan wasa, yayi ta hawa da sauka, yana ta walankeluwa, ɗauki ba daɗi, wanke wanke da ya dinga yi da ƴan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. A cewar wannan mai horaswa, ba mu da ƙorafi. Yawa yau ranar Vinicius ne, don haka dole Haya Muhammad ya ta bayaninsa, ba za mu ce mar komai ba. Dan wallahi Vinicius duk wata yabo da aka bashi a wannan kara cancanta, dan maki ukun ma gaba ɗaya shi kata duka maki. Mutumin da ya zara ƙwallo biyu na farko a cikin uku da kuka zara kuka samu, ai sheka maki, wallahi sheka maki. Vinicius in dai zai ci gaba da taka rawa irin wannan mataki, tabbas zai dawo. Kuma abin da Kylian Mbappe zai buƙata kenan shi ma a cikin sansanin wannan ƙungiya, ko shakka babu. Nasara ce ci 3-1 Real Madrid ta samu cikin kwanciyar hankali, kuma ta koma saman teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a daidai wannan lokaci. Real Madrid ƙungiya ce wanda a daidai wannan gabar tabbas Ta samu ta farfaɗo bayan rashin nasarar da ta a makon da ya gabata a gasar cin kofin La Liga, nasarar da ci ko ce rashin nasara da ci 5-2 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atletico Madrid ta binne su a gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya. A wannan wasan dai sun nuna inganci gaskiya. Sun farfaɗo, sun tare gidansu da kyau, sun hana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal samun wani abin kirki daga cikin wasan, sun kuma samu nasara akan ƙungiya wanda ake ganin tana nuna bajinta a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Vinicius ɗin ma dai yayi bala'i gaskiya, duk da shi ma Mbappe, kasan Mbappe wannan kakar in dai zance ne na lambobi gaskiya ka bar masa kawai. Wannan ƙwallon da ya zira ta ƙarshe da tabbatar da nasara ta kasance ƙwallonsa na 14 a wannan kakar a wasanni 10 da ya fafata. A tarihinsa bai taɓa fara kakan wasa kansa yana ci da wuta kamar haka ba. Kakan da yafi bala'i ma, kakan da yafi kafara ta kansa yana ci da wuta kakan 2017 zuwa 2018, kaka ce da ya zira wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ƙwallaye 12 a cikin wasanni 10 na farko. Yanzu ya shiga 14, kaga ya ɗora biyu a kai kenan. Ka ji tsoron mutumin nan. Wannan kakar wasan ka ji tsoron Kylian Mbappe ƙwarai da gaske, la'akari da irin waɗannan lambobi da yake da shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ba wani dogon zance ba, abin da suka fita nema shi suka samu kawai a cikin wannan wasan. Abin da suke so kenan kuma shi suka samu. Dama menene ake buƙata? Ka riƙe wasa, kuma sun riƙe wasan. Ana buƙatar idan ka riƙe wasan ka samu kuma ka zira ƙwallaye sun duk da mintuna 45 na farko gaskiya sai a hankali. Sun samu damammaki ne guda biyu kawai suka haɗa, wanda Aurelien Tchouameni aka yi haɗo masa su akan sai gagar ta sa su. Kuma da aka tafi hutun rabin lokacin, kamar da an mai horaswa Xabi Alonso ya bayyana, ya ce ɗan wasan ne kada su kuskura su rasa lissafin su, su tabbatar da cewa sun mai da hankali wajen taka irin rawar da ya gaya masa su taka a cikin wannan wasa, ita ce ko babbar damuwarsa. Kuma kaga sun mai da hankali sun ci gaba da taka rawa kuma sun bashi abin da yake buƙata mintuna 45 na biyu a cikin wannan wasa. Mai horaswa ya bayyana jin daɗin sa shi Xabi Alonso kenan dangane da wannan nasara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta samu, inda ya bayyana cewa sun taka rawa mai ƙarfi kuma ya ji daɗin nasara mai muhimmiya da suka samu a cikin wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal. Shi da kansa Alonso ya bayyana cewa Jude Bellingham daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe zai kasance a matakin 100%, zai iya taka masa rawar da yake buƙata a matakin 100%, zai ba shi sakamakon da yake buƙata a cikin wasanni kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Nake to shikenan, ba wanda ya kai ni jiran wannan dawowar da za a yi na ina so in ga Bellingham ya fara buga ƙwallo da wannan cikakkiyar kuzarin nasa. Wallahi na ga maka in da za su karkare da shi da su Vinicius da ɗan wasa Franco Mastantuono da su Arda Güler da ake ta maganan ai saboda suna ƙoƙari gurbin sa ba zai samu ba kaza da kaza da kaza. To shikenan, bari dai dawo. In ya buga wani ƙwallo da ranar da zai riƙe wata wasa ya mai da wasan nasa shi kadai, sai Mbappe ma sai sun jira shi. Ranar ne zaka gane waɗannan yaran duka sun masa yara ma a dinga saka su a cikin bayani guda ɗaya, rahoto ɗaya na fitowa gabaki ɗaya da shi da su. Wallahi na ga maka. Amma dai yau ranar Vinicius ne mu bar shi da shi da mutanen su su Yaya Muhammad su ta bayani, su Isa Muhammad ba za mu ce mu komai ba sai abin da kuka ce kawai. Yawa sai abin da kuka ce. Bari mu dangana birnin Barcelona mu ji inda zance kwana. Karfe 3:15 lokaci ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla za ta karɓa kuncin Barcelona a filin wasa na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan a ƙasar Spaniya. A nan ne za a cure. Estadio Ramon Sanchez Pizjuan, a nan za a cure tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu ko shakka babu. Ka san da na fara ni kaina kafin ma in ji ko ina a cikin wannan kara. Da na duba na ga Barcelona yanzu haka sun yi nasarori a wasanni guda huɗu a jere ba tare da Lamine Yamal ba a wannan kakan, nake to tabbas Hansi Flick ya gano bakin zaren, ya inganta ababe a cikin sansanin wannan ƙungiya gaskiya. In kware ku da gaske ya inganta su, amma kuma matsalar ita ce yanzu a wannan wasan babu Rafinha kuma. Nace to kaga wani sabon lissafi ya ƙara karuwa. Ba Yamal babu Rafinha. Kaga an barka da Ferran Torres, Marcus Rashford, sai wane ne? Dani Olmo, Dani Olmo ai sai a hankali. Kasan Dani Olmo yanzu ina na ga maka abin dai sai godiya kawai. Eh, abin sai godiya. Naga shi ma Nura Wailare yayi ƙoƙari, yayi bala'i, ya samu yayi rijista a wannan shafin. Shi ma yanzu mallakin wannan shafin ne a hukumance, da shi da Hassan Kison, duka mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. To ɗan Barcelona da sun riƙe wuta kawai shine abin da za mu ce. Ku dage ku riƙe wuta, ku koma matakin nasara a wannan kara da za ku yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sevilla ƙungiya ce wanda kakar da ta gabata a mataki na 17 suka karkare a gasar cin kofin La Liga, wanda shine kakarsu mafi muni a tarihi tun kakan wasan shekarar 1999 zuwa shekara ta 2000, wanda wannan ita ce kakar da suka dangana gasa mai daraja ta biyu kamar da bayanai suka tabbatar. To kakar wasan ta bana ma dai sun fara ta Babu kyau ba daɗi gaskiya, amma kwanakin baya bayan nan sun farfaɗo dan suna da nasarori uku daga cikin wasannin su biyar da suka gabata, inda suka yi rashin nasara ɗaya tak a cikin waɗannan wasanni biyar ɗin kamar da bayanai suka tabbatar. Abin da rahotanni suka bayyana kenan a daidai wannan lokaci. Kuma suna da damar da za su iya amfani da gajiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona daga wasa a gasar cin kofin zakarun nan su jika aikin ƙungiyar ta Barcelona a wannan wasa. Amma za su iya kuwa? Ƙungiyar da take saman teburin gasar cin kofin La Liga makin ta 19 yanzu haka, kuma tana da kwanton wasa a hannunta wanda idan ta samu nasara za ta koma saman teburin. Gashi kuma an buga wasanni guda bakwai a jere da suka gabata tsakanin Barcelona da Sevilla, duka Barcelona ce ta nasara. Wasa bakwai a jere Barcelona ce ta nasara. Kai ga maka rabon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla ta doke Barcelona a gasar cin kofin La Liga ko kuma wata gasa, ana maganar shekara ta 2015. Abin da ake faɗa kenan, rabon da su doke shekara ta 2015, shekara ta 2015. Haka ce Jules Kounde tun zuwansa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tunkari Sevilla sau shida, ya samu nasarori a wasanni guda shidan gabaki ɗaya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla. Sevilla sai a hankali, musamman idan suka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ɗiban kayan da suke su yamma kawai su gudu. A to me za su zauna su yi? Wanda yake jibgar ka ai suka gudu ka kashi. In dai har jibgar ka zai kawai, in ka hango shi kai ka ɗibi kayan ka fita guje, kar ka bari ma ku haɗu balle ya tunanin zai jibge ka. Amma sun yi kuskure. Ramon Sanchez Pizjuan a nan za a ture. In ku aka ture sun sani a duka za su sha magana ta domin Allah. La'akari da irin waɗannan alƙaluman ƙididdiga da muke ɗauke da su dangane da wannan karawa, Hansi Flick mai horaswa ne wanda ya tabbatar da cewa ba a da tabbaci na cewar matashin ɗan wasansa na gaba Lamine Yamal zai kasance a shirye domin tunkarar wasan hamayya na El Clasico, saboda yanzu haka yana cikin zafin ciwo kamar da mai horaswan ya bayyana. Yake baya jin daɗi ko kaɗan a cewar Hansi Flick na cikin bala'i. Yaron nan kar ya je fa yayi wani abu ne fa da daban ba. Wallahi kar za a samu matsala kai abun na raba ka, na raba ka, na raba ka da hidiman mata, kai dai ka bari kawai. An bayyana kamar da shi Hansi Flick din ya bayyana, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa shi dai a daidai wannan lokaci baya nufin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Spaniya da wani mummunan abu. Yace shi ba ruwansa, yawa shi babu ruwansa gabaki ɗaya, kuma bai yi nadaman kalaman da ya yi lokacin da ya male da wannan raunin ba. Yace babu nadama kuma bai janye kalamansa ba, suna nan. Ka san shi ma De La Fuente ya ce ya ji mamakin kalaman Hansi, to shi ya ce ba ruwansa, abin da ya faɗa yana nan ko bai janye ba ko bai nadama ba ko ba zai ba, babu ruwansa, babu abin da ya dame shi. Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana cewa sun zauna sun dubi karawansu da PSG, sun yi sharhi kan abin da ya faru a wannan kara, kuma sun yunkura a daidai wannan lokaci domin ganin cewa sun inganta waɗannan kurakuran. Za su taka rawa da ƙarin ilimi a cikin wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Ku zo ku in ji wani na zagin sa, in ji wani na zagin sa. Na ga Marc Bernal ma janye daga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya. An ce ba shi da cikakken lafiyar da zai iya buga. Ya abin da bayanai suka tabbatar kenan. Flick ɗin da ya tabbatar da cewa dole ne Barcelona ta jajirce domin taka rawa muhimmiya a cikin wannan kara, su jajirce su yi aiki tukuru domin ganin cewa sun samu nasara kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci daga bakin mai horaswa. Ya bayyana cewa ya ji daɗi ƙwarai da gaske abin da ya gani a wato sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman yunƙurinsu na ganin sun mai da martani bayan rashin nasara da suka yi a kara da ƙungiyar ta PSG kamar yadda mai horaswa ya bayyana. Bari mu jira 3:15 mu ga ya abin zai kasance. Gargare ta a sansanin City ƙarfe 4:30 su kuma karawansu da Brentford gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ita ma dai City ƙarfe 4:30 shine wasan ta kamar da bayanai suka tabbatar, inda za su yi tattaki zuwa filin wasa na Gtech Community Stadium domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford kamar da bayanai suka tabbatar. Eh, na ga maka wannan wasan ya kamata ce ya kasance taka ne wa City, musamman idan kai la'akari da tarihin da yake bakin layi wa mai horaswa Pep Guardiola. Guardiola in ya samu nasara a wannan kara zai zama na cewa ya samu nasarori a wasanni 250 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma tarihi zai kafa saboda shi a wasanni 349 ne yake ƙoƙarin cimma wannan tarihi. Wanda ke riƙe da wannan tarihi da ya samu wasanni 250 ya riga kowa shine mai horaswa Arsene Wenger na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda ya fafata wasanni 423 kafin ya samu nasarori 250 kamar da bayanai suka tabbatar. To dama ne a gare shi, ya kamata GCCC CK sun taka sun haye ne kawai a wannan kara, musamman idan kai la'akari da cewar bayan hutun wasannin ƙasashe sun kwashi maki 7 daga cikin maki 9 da ya kamata ce sun ɗiba, inda ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta yi haka bayan rashin nasara a karawa da Brentford da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham kafin hutun wasannin ƙasashe. Yanzu dai sun buga wasa shida ma ba tare da an doke su ba.
Kasan a daidai lokacin da Pep yake fafutukar samun nasarar 250, shi ko Keith Anderson mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Brentford ɗin yana yaƙin neman nasararsa ta biyar bayan ya doke Man U. Yake to yanda City suke a ɗan gajiye-gajiyen nan ai suna iya kukutawa nan, amma ba Man U ba ne yanzu. A to ba Man U ba ne, kawai su dage. Bari dai mu jira mu ga yadda wasan zai kasance. An riga na kare, ka bari City nan sai sun fafata wannan wasan ne za mu ƙara warware bayani a kansu, tunda muna da isasshen lokaci ƙwarai da gaske a ranar Litinin da safe domin ganin cewa mun warware bayanai. Dan ba wani wasa guda biyu ne kawai, wasannin karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, sai kuma wannan wasa da City za su murza duka dai misalin ƙarfe 4:30 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai, a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya inda gudunmawar ka 100%. Sai anjima.